Baraden Musulunci kashi na shidda, alkaki da ruwan zuma, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan fasali za mu ɗan tsakuro wasu daga cikin darajojin da Ubangijinmu maɗaukaki ya ba manzansa a cikin Alƙur'ani. Na ɗaya, manzon Allah fitila ne kamar yadda Allah ya kira shi da kansa a Suratul Ahzab da Suratul Ma'ida. Na biyu, kuma kafin Allah ya aiko shi sai da ya wanke masa ƙirjinsa, ya ɗauke masa nauyin wahalar kira zuwa ga addini, sannan ya ɗaukaka ambatonsa. Na uku, Allah da kansa ne ya fara yi masa salati, sannan sai mala'ikunsa. Bayan haka ne ya ce mu ma mu sa baki a cikin wannan aiki mai albarka. Na huɗu, babu wani mahaluki da Allah ya rantse da rayuwarsa in ba manzon Allah ba, kamar yadda ɗan Abbas radiyallahu anhu ya faɗa. Na biyar, banda wannan kuma Allah ya yi ta rantsuwa akan al'amuransa, misali a Suratul Qalam Allah ya rantse cewa annabinsa ba mahaukaci ba ne. A Suratul Duha kuma ya rantse cewa bai fita batunsa ba kamar yadda wasu suka zata saboda jinkirin wahayi da aka samu. A Suratul Najm Allah ya rantse don kare annabinsa daga kasancewa akan bata ko furuci da son zuciya kamar yadda mushrikai ke rayawa. A Suratul Yasin Allah ya rantse da Alƙur'ani cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cikin manzanni. Duk bayan wannan kuma sai da Allah ya rantse har da garinsa. Na shida, kai ba wata addu'a fa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannunsa ya yi zuwa ga Allah sai kaga ya yi gaggawar karɓa masa. Wani lokacin ma idan ya yi fata tun bai roƙa ba Allah yake bashi, kamar yadda ya faru ga labarin sauya alƙibla inda maɗaukakin sarki yake cewa, haƙiƙa muna ganin jujjuyawar fuskar ka zuwa sama, to za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da kake so. To, ka juyar da fuskarka zuwa masallaci mai alfarma. Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Suratul Baqara. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana darajar annabawa a matsayinsu na fiyayyu kuma zaɓaɓɓu a jikin bayansa. Sa'annan kuma ya bayyana mana fifikon manzanni akan annabawa waɗanda adadinsu yana da yawan gaske, kuma Allah ne kaɗai ya san yawan nasu. Sai kuma fifikon ulul azumi guda biyar akan sauran manzanni, su ne Annabi Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa da cikamakin annabawa Annabi Muhammad, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su gaba ɗaya. Babu shakka cewa manzon Allah ne na ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da ƙarin matsayi da fifiko da yawan daraja da falala a kansu su duka. Wannan kuwa abu ne da ya fi ƙarfin a buƙaci kafa masa dalili, amma dai za mu ba da 'yan misalai gwargwadon yadda wanda bai sani ba ya sani, wanda kuwa ya sani zai ƙara tabbatarwa. Duk lokacin da zai yi maganar annabawa da sunansa yake farawa, wannan shine abin da sarkin musulmi Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya faɗi a lokacin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya gurfana a makwancinsa ya ce, kai cona, na fanshe ka da uwata da ubana ya manzon Allah, kai ne wanda matsayinsa ya kai cewa ka zo a ƙarshe, amma a kullum idan Allah zai faɗi ‘yan uwanka annabawa da kai yake farawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa duk annabawa sai da Allah ya sanya su suka sa hannu ga wani alƙawari, shine gaskata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da taimakonsa idan ya riske su. Kuma sannan Allah da kansa ya rubuta shaidarsa akan wannan alƙawari da ya yi da su. Duba Suratul Ali Imran aya ta 81. A cikin Alƙur'ani mai girma babu wani annabin da Allah subhanahu wata'ala ya saya faɗin sunansa in ba shi ba, duk Allah ya kira su ɓaro-ɓaro sauran annabawa. Misali, a wata surar sai ka ji an ce ya kai Nuhu, wata surar ta ce wa nadahu an ya Ibrahimu, wata surar ta ce ya Musa, haƙiƙa fa ni ne Allah buwayayye mai cikakkiyar gwaninta. Wata surar aka ce ya kai Isa ɗan Maryam, ka tuna ni'imomina a kanka. Wata ayar ta ce ya Dawud, haƙiƙa mun sanya ka khalifa a bayan ƙasa. Duk da haka a wurare 15 Allah ya yi kiransa Amma ba inda ya kira shi da sunan yanka kamar yadda ya kira su, sai dai ya ce masa, "Ya ayyuhan nabiyu" ko kuma "Ya ayyuhan rasul." Kai ko a wuraren da sunansa ya zo a tare da na kakansa uban annabawa Ibrahim alaihi salam, Allah ya faɗi sunan hakan, amma sai ya sayana shi suna. Duba Suratul Ali Imran aya ta 68 da Suratul Ahzab aya ta 7. Allah ya aiko annabawa zuwa ga jama'ar su ne kawai, Nuhu zuwa ga mutanensa, Hudu zuwa ga Adawa mutanensa, Salihu zuwa ga danginsa Samudawa, Shu'aibu zuwa ga mutanen garinsu Madiyana, Annabi Lutu ma haka zuwa ga alƙaryun jama'arsa na Sadum. Duk a cikin manzanni ba wanda aka aiko shi ga duniya gaba ɗaya sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce, "Ka ce ya ku mutane, hakika ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya." Kuma an aiko shi ne don ya zama rahama ga kowa da kowa, na farko da na ƙarshe. Talikai duka ba 'yan adam kawai ba, kamar yadda buwayayyen sarki ya ce, "Ba mu aiko ka ba face sai don rahama ga talikai." Ko a lahira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ƙarin matsayi akan sauran 'yan uwansa manzanni da annabawa, domin kuwa shi ne wanda kabari zai fara tsagewa ya fito, kuma shi ne za a fara buɗe makofar aljanna. Duk annabawa an ba su damar yin addu'a guda ɗaya da za a karɓa musu, amma shi sai ya ajiye tasa sai ranar alkiyama. Don haka shi kaɗai ne zai yi babban ceto don neman Allah ya yi wa bayi hisabi. Shi ke da tafkin Alkausara, shi ne mai Liwa'ul Hamd, tutar da duk annabawa za su shiga a cikinta. Gashi kuma duk ya fi su yawan mabiya a ranar alkiyama. Sannan zai wanke al'ummarsa ya yi mata shaida gaban Allah cewa al'ummar kirki ce, don ita kuma ta yi ma sauran annabawa shaida cewa sun isar da manzanci. Sai Allah ya karɓi shaidun al'ummarsa ya yi hukunci a tsakanin annabawa da waɗanda suka ƙaryata su daga cikin mutanensu. Waɗannan dalilai da ire-irensu masu tarin yawa sun tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikamakin annabawa, shine limaminsu kuma shugabansu, sa'annan mafifici a cikinsu. Kuma ma dai da bakinsa mafi tsarki da albarka ya faɗa cewa ni ne shugaban mutane a ranar alkiyama. Ya Allah, muna godiya da ka sanya mu cikin al'ummarsa. Ya Allah, ka sanya mu a cikin cetonsa. Maganar darajojinsa tana da saura, bari mu ƙara gyara zama. Bismillah. Mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar mu'ujiza ita ce yin duk wani abin da yake a al'adance ɗan adam bai iya yinsa don nuna annabta. Mu'ujizozin annabawa na da yawa, kowanne Allah yakan ba shi tasa daidai yanayi da zamani da mutanensa don sauwaƙe musu fahimtar cewa shi jakada ne daga wurin Allah. Misali, Annabi Musa alaihi salam ya yi amfani da sandarsa wacce ta koma macijiya da izinin Allah, ta haɗiye macizan da bokaye suka ruɗi mutane da su, sai nan take suka gane shi ba boka ba ne irinsu, cikakken manzo ne daga mai sama. Haka kuma ita wannan sandar ita ce ya yi amfani da ita da izinin Allah ya tsaga teku ya fita tare da jama'arsa suka kuɓuta daga sharrin ayarin Fir'auna a yayin da jama'ar Fir'auna suka nutse. Allah ya halakar da su a tekun Maliya bayan wucewar musulmi. Ita dai wannan sandar har wa yau ita ce Allah ya bashi umarnin amfani da ita don samar da ruwan sha ga Banu Isra'ila mutanensa. Ya bugi wani dutse da ita, sai dutsen ya fitar da idanuwar ruwa har 12, kowace ƙabila daga cikin tasa mu'jiza. Kowane ƙabila daga cikinsu ta riƙe ɗaya, suka sha suka ƙoshi. Shi ma Annabi Isa alaihi salam akwai irin tasa mu'ujiza wadda ta haɗa da warkar da makafi da kutare da kuma raya wanda ya mutu cikin izinin Allah wanda ya aiko shi. Annabi Salihu alaihi salam shi kuma taguwa aka bashi, wato macen raƙumi, wadda take shayar da mutanen garin dukkansu daga nonanta. Sau da yawa mu'ujiza takan kasance taimako ga annabawan Allah don fidda su daga wani hali mawuyaci, kamar yadda Allah ya taimaki manzansa Ibrahim alaihi salam a lokacin da mutanensa suka yanke shawarar halaka shi, suka tara busassun itatuwa iyakar iyawarsu, suka cinna masu wuta Ta hauhawa, sannan suka ɗora shi akan bindu suka jefa shi cikinta. Amma Allah ya hana wutar ta taɓa komai a jikinsa, ya fito lafiya sumul kamar bai shiga cikinta ba. Irin waɗannan mu'ujizozi da aka baiwa annabawan Allah, shi ma manzonmu an ba shi su, kuma an tara masa duka nau'o'insu. Babu wata kala ta mu'ujiza face manzonmu an ba shi irinta. Wasu malamai sun bibi yawan mu'ujizozinsa suka tarar sun kai 1000. Kasancewar mu'ujizoji irin waɗannan duk suna wucewa su koma labari, abin taɗi ga wanda bai gane su ba. Sai Allah ya keɓanci fiyayyen halitta da tasa mu'ujiza wadda ba ta wucewa, ita ce mu'ujizar Alƙur'ani. Don haka ita za mu soma, amma za mu taƙaita mu jajjero wasu daga cikin fitattun mu'ujizojinsa mafiya inganci. Domin wallafa mu'ujizojinsa gaba ɗaya sai babban kundi wanda ba shi ne makasudin ba a wannan littafi. Abu na farko, mu'ujizar Alƙur'ani. Ita dai mu'ujizar Alƙur'ani a fili take, tunda shi tun asali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya iya karatu ko rubutu ba ne, amma ya zo da littafi wanda ya gagari duk duniya ta kwaikwayi irinsa, ko ta zo da kwatankwacinsa, ko ma wani ɓangare daga cikinsa. Gashi kuma ya tara ilimin muka waɗanda har duniya ta ƙare ba a kai ƙarshensu. Wannan littafi mai albarka ya tara labaran annabawa da manzanni waɗanda suka gabata da abin da ya faru ga kowannensu tsakaninsa da jama'arsa, ta yadda kai ka san tarihi ne da annabin Allah bai karanto shi wurin wani ba, bai kuma ƙirƙiro shi da tunaninsa ba. Allah ne ya saukar masa da shi domin ya zamo darasi ga mutane. Duba yadda maɗaukakin sarki ya fayyace labarin Annabi Adamu tun daga halittarsa har zuwa gwagwarmayarsa da Iblisu, wanda ya samu sa'ar fitar da shi daga cikin aljanna, da tarihin Annabi Nuhu da tsawon shekaru da wahalhalun da ya yi da mutanensa har aka yi masa ruwan ɗufana, zuwa ga labarin Annabi Ibrahimu da kiran mahaifinsa da ya yi zuwa ga musulunci, da halin da ya shiga na fuskantar ƙone shi da wuta wadda Allah ya tsirar da shi daga gare ta duniya da lahira, zuwa tarihin ‘ya'yansa Annabi Isma'ila mai haƙuri da cika alƙawari, da Ishaƙa da zuriyarsa annabawan Allah, Yaƙuba da Yusufu da cikakken tarihinsu da labarinsu tun daga ƙuruciyarsa da ƙaunar da mahaifinsa yake yi masa da hasadar ‘yan uwansa zuwa matakin da suka ɗauka na jefa shi a cikin rijiya da sayar da shi, har zuwa rayuwarsa a gidan sarauta inda aka girmama shi da wata manufa da Allah ya bayyana ta, ya kuɓuta daga wannan makirci zuwa gidan fursuna, da rayuwarsa a can, fitowarsa da samun mukaminsa, sannan haɗuwarsa da ‘yan uwansa da tabbatuwar mafarkinsa. Sai tarihin Annabi Musa tun daga haihuwarsa da yadda Allah ya hana Fir'auna ya kashe shi, a maimakon haka ya ɗauki nauyin renansa da hijirarsa daga Masar zuwa ƙasar Madiyana, da yadda ya yi aure ya dawo aka ba shi annabta, ya yi arangama da Fir'auna har Allah ya tserar da shi kuma ya gadar masa da mulki da dukiyoyin Fir'auna da jama'arsa. Sai tarihin Annabi Isa da mahaifiyarsa wadda uwarta ta sanya ta a hidimar masallaci don neman yardar Allah, da yadda ta haife shi ba tare da uba ba, kuma ya yi magana yana jariri don ya wanke ta daga zargi, da sauran labaransa har yadda Yahudu suka yi niyyar kashe shi, Ubangiji ya ɗauke shi zuwa sama. Da tarihin Annabi Zakariya da addu'ar da ya yi Allah ya ba shi ɗa mai cikakkiyar ɗa'a da biyayya, shine Annabi Yahaya, wanda Allah ya ce bai taɓa sama wani ɗa irin sunansa ba, kuma ya ba shi annabta tun yana yaro ƙarami. Da tarihin Annabi Yunusa wanda ya yi fushi da mutanensa, ya yi hijira kafin ya nemi izini, sai Allah ya jarabce shi, kifi ya haɗiye shi, amma albarkacin istighfarin da ya yi Allah ya fidda shi, ya sake aikensa zuwa ga mutanensa kuma suka yi imani. Sai kuma annabawa irin su Dawuda da Sulaimana da mulkin da Allah ya ba su, ya sauwaƙe ma wancan sarrafa ƙarfe da hannunsa, ya hore ma wannan tafiya a cikin iska shi da 'yan majalisarsa. Da tarihin Annabi Hudu da Adawa mutanen ƙasar Yaman, da Annabi Shu'aibu wanda aka aike shi ga mutanen Madiyana, 'yan kasuwa masu algus, da tarihin Annabi Salihu da Samudawa mutanensa, da na Annabi Lutu Da gwagwarmayar isar da saƙon Allah da ya yi ga ƙazaman mutanensa, da tarihin Annabi Ayuba da cutar da ta same shi, kuma bayan ya yi addu'a Allah ya yaye masa, da sauran annabawa, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. Haka kuma a cikin Alƙur'ani akwai labarin matasan nan Ashabul Kahfi waɗanda suka yi baccin sama da shekaru 300 a cikin kogo, kuma Allah ya tashe su, da labarin Zulƙarnaini wanda ya yawace gabashin duniya da yammacinta, kuma Allah ya hore masa ayyuka har ya gina babban bango tsakanin mutane da Ya'juju da Ma'juju. Da Luqmana da hikimominsa, da Ƙaruna da yawan dukiyarsa, da Khadir da ilimominsa, da mutanen Saba'i waɗanda Allah ya ni'imta su suka yi butulci sai ya tarwatsa su, ya ruguza arzikinsu, da labarai na gaskiya iri-iri makamantan waɗannan waɗanda babu su a yadda suke a kowane littafi a duniya. Babbar mu'ujizar Alƙur'ani ita ce kiyaye shi da Allah ya yi, babu mai iya canja komai a cikinsa, ko ya ƙara ko ya rage, daga ranar da Allah ya saukar da shi har zuwa yawmut tanadi. Kuma buwayayyen sarki ya sauwaƙe shi ta yadda miliyoyin mutane suke iya haddace shi daga Baƙara har Birabbin Nasi, suna karanta shi babu tuntuɓe, babu inda-inda. Akwai abubuwan ban mamaki a cikin halittun Allah waɗanda ke nuna mu'ujiza mai tabbatar da annabtarsa. Akwai wani dutse da ya kasance yana gaida shi idan ya wuce a Makka, yana cewa, "Amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai annabin Allah." Akwai wani iccen da yake hawa a kansa ya yi huɗuba, ya yi kuka a lokacin da aka yi masa mimbari ya daina hawa a kansa, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rarrashe shi sannan ya yi shiru. Akwai tsagewar wata ya rabu gida biyu a lokacin da kafiran Makka suka ƙalubalance shi da yin haka. A lokacin bayyanarsa an hana aljanu leƙen asirin da suka saba yi a sama. Sannan Jabir radiyallahu anhu ya gane ma idansa wani lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi wurin biyan buƙatarsa ya rasa. Sai ya kira wasu bishiyoyi guda biyu suka haɗe suka suturta shi har ya yi buƙatarsa, sa'an nan suka koma wurinsu. Allah ya sanar da shi wasu abubuwa na gaibi da suka faru waɗanda ɗan adam bai san su ba ta hanyar sanarwar Allah. Ga 'yan misalai kaɗan. Na farko, a lokacin da aka kama baffansa Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya fanshi kansa, sai ya raya cewa ba shi da kuɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "To ina kuɗin da kuka rufe kai da Ummul Fadli, ka ce mata idan an kashe ni wannan kuɗin na 'yan Fadlu ne da Abdullahi da Kusam?" Abbas ya ce, "Na yi amanna kai manzon Allah ne, domin wallahi ba wanda ya san wannan magana bayan ni da ita." Na biyu, ya ba da labarin cikawar Najashi a lokacin da yake Madina, shi kuma Najashi yana Habasha. Na uku, kamar yadda a Madina ya ba da sanarwar yadda yaƙi ya kaya a Mu'ta da kuma yadda kwamandoji uku, Zaidu da Ja'far da Abdullahi ɗan Rawahata, suka samu shahada, sannan Khalid ya ja ragamar yaƙi, Allah ya ba shi nasara a ranar da abin ya faru. Ya gaya ma Umairu ɗan Wahabu ganawar da ya yi a Makka tare da Safwanu ɗan Umayyata da yadda suka shirya kisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A dalilin wannan Umairu ya musulunta, saboda labarin gaibi ne ba wanda ya san shi, sai ga manzon Allah ya gaya musu. Sannan na biyar, ya ba da labarin wasiƙar da Hatibu ɗan Abu Bal'ata ya aike makafiran Makka yana sanar da su shirin yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya aiki Ali da Zubairu su ƙwato wasiƙar daga hannun tsohuwar da Hatibu ya aika da ita. Haka kuma ya ba da labarin wasu abubuwa da za su faru kuma suka faru daidai yadda ya faɗe su a bayan rayuwarsa. Ga misali, na ɗaya, a lokacin da Sarki Sabur, wakilin Farisawa, ya ci biranen Sham da sauran yankunan Rumawa har zuwa iyakokin Ƙustantiniya, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma musulmi bishara a cikin Alƙur'ani da cewa bayan 'yan shekaru kaɗan Rumawa za su mayar da martani su ci galaba a kan Farisawa, kuma haka abin ya kasance.
Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa Umar da Usmanu da Aliyu duk za su yi shahada, kuma suka yi ta. Na uku, ya faɗa ma ‘'yarsa Fadima cewa ita ce ta farkon da za ta cika daga cikin iyalansa, kuma haka lamarin ya kasance. Kamar yadda ya yi nuni ga Zainab daga cikin matansa cewa ita za ta riga su cikawa, kuma haka ɗin sarkin sarauta ya hukunta. Ya sanar da matarsa Aisha cewa za ta halarci yaƙin basasar raƙumi, kuma bata so ba, amma sai da aka yi shi a gabanta. Ya bayyana cewa Sayyidi Ali zai yaƙi Khawarij, har ya wasafta Dhul-Khuwaisira wanda za a kashe daga cikin shugabanninsu. Da aka yi yaƙin, sai da Sayyidi Ali ya sa aka nemo shi a cikin gawawwaki. Ya yi bushara da cewa jikansa Alhassan zai sasanta rigimar da ke tsakanin musulmi, aka yi wannan a shekara ta 40 bayan hijira. Ya sanar da Ummu Haram cewa za ta halarci yaƙin farko da musulmi za su yi a kan teku. Ta je na farkon tare da mijinta a ƙarƙashin jagorancin Sayyidi Mu'awiya, kuma ta cika.